Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Babban Goro kashi na 18. Bai damu da ya koma ciki ba, ya tsaya a waje har aka fito da ita aka shiga da ita mota. Suka ɗauki hanyar asibiti, su kuma suka shiga tasu suka ɗauki hanyar gida. Suna isa gida ɓangaren Daddy suka shiga suka tarar ya fita, don haka suka nufi ɓangaren Momi. A falo suka tarar da ita tare da bakinta suna tattaunawa. Shigowarsu ya sa Momi ta sallami bakin tana kallon fuskokinsu. Baba ƙarami ne ya fara labarta mata abin da ya faru kamin Nasir ya ɗora. Saif kuma ya kunna mata audio recording ɗin ta ji komai. Ba lamarin Huda ba ne ya bata mamaki, na Safiya ne ya kiɗi mata sosai. Ganin a gidanta ta tashi, kusan ma ita ce ta rene ta, amma a ce ita ce ta shirya wannan mugun ƙulli. Gashi yarinya a fuska kamar Saliha. Sai a lokacin Momi ta tuno wasu abubuwa da Safiya ta dinga yi da kuma irin son da take ma Saif. Sun taɓa wannan magana ita da Libna. Har Libunan ke cewa tana zarginta da shirya wa Minal wannan sharrin. Amma Momi ta ce a ganinta ba za ta iya aikata mugun abu irin wannan ba. Baba ƙarami ya nisa ya kalle ta a nitse. Yanzu ni abin da nake gani, ki je ki duba Huda a asibiti don ki ga lafiyarta. Babu inda Momi za ta je. A kan me? Wallahi baba ka ji na rantse ko? Wallahi ko sama da ƙasa za ta haɗe ba zan mai da Huda a matsayin matata ba, balle har na je na duba ta. Don haka Momi ma ba za ta je ba. Don zuwa duba ta zai sa ta yi tunanin ko za a yafe mata ne. Sai ya faɗa kamar da faɗa. Momi ta kalle shi. Ai ba kai kake da iko da yanke hukunci ba. Sai mahaifinka ya zo, duk kuma yanda ya ce haka za a yi. Ba zan ƙi muku biyayya ba Momi, amma wallahi ba zan sake zama da Huda a matsayin mata ba. Nasir ya kalli Momi. Momi, ni abin da nake gani shine a barta ta yi nadamar abin da ta aikata tukunna. Yanzu dai mu mai da hankali a gurin Minal. Dan yarinya nan ba lafiya ce ta ishe ta ba. Ga kuma bebin da ke cikinta. Idan muka bata kulawa har ta haihu, a nan ne za mu tabbatar da bebin na Saif ne ko kuma ba nashi ba. Shiru Momi ta yi alamar nazari, dan ita ma da kanta tana ji a jikinta cikin Minal na ɗanta ne. Sai dai ba ta da tabbaci, duk kuwa da ta daɗe tana son ta ga ɗan Saif ɗin gudan jininta. Haka ne, amma sai mahaifinku ya dawo, kuma duk yadda ya ce hakan za a yi. Da wannan suka mata sallama kowa ya kama gabansa. A asibiti Saif ya tare, bai dawo gidansa ba sai dare. Sai da ya fara wanka sannan ya canza kayansa ya nufi gidan Momi. Ƙannensa kawai ya tara a ɓangaren Momi, ita tana ɓangaren Daddy. Bayan ya ɗan zauna ya nufi dining table ya zuba wa kansa abinci. Yana cikin ci wayarsa ta yi ringing. Ko da ya ɗauka ya ga lambar Daddy ne sai ya saurin ɗagawa ya kara a kunne. Ina cikin gidan ai. To gani nan zuwa. Shi ne kawai abin da ya faɗa ya sauke wayar. Ya tashi daga cin abincin da yake ya zari kyalle ya goge bakinsa sannan ya nufi ɓangaren Daddy. Da sallama ya shiga, amma Momi ce kawai ta amsa masa. Bayan ya zauna Daddy ya haɗe fuska yana hararar shi. Ashe baka da hankali Saif? Na yi tunanin ka san mutunci, ashe baka san shi ba? Su ma sun yi tunanin hakan, shi yasa har suka ɗauki ‘yarsu suka aura maka. A tunanina ka san me aure. Ashe kai wawa ne, girma kake kana cin ƙasa? Kana son ka zubar ma da kanka mutunci? Kana son ka ɓata tarbiyyar da na shekara ina gina ka akai? Buɗewar ido ya sa ka manta kowa a gabanka, ka aikata abin da Allah baya so? Har yaushe zaka zama cikakken namiji mai daraja? Ka rasa inda zaka saka musu ‘ya sai a gaban idonsu bayan ka gama aibanta musu ita? Dama ka san baka isa aure ba ka je ka nema? Ba kai ne na farko da na fara wa aure ba, amma babu wanda ya taɓa kawo min matsala sai kai. Ka tsiri auren mata biyu da ƙuruciyarka, yanzu kuma kana so ka mai da kanka mai auri saki ko? Sai a lokacin ya ɗan ɗago ya kalli Daddy. Wallahi Daddy ba haka ba ne, ita da kanta ta amsa ta aikata, kuma ina da shaida akan haka da. Daddy ya katse shi a tsawace. Shaidar banza, shaidar wofi? Na fahimci ka fara shaye-shaye kuma har yana ƙoƙarin taɓa maka ƙwaƙwalwa ya mai da kai mahaukaci, tun da gashi har ƴar uwarka ka fara mata sharri. Momi ta dafa shi. Ba haka ba ne Alhaji, wani gurin fa yana da gaskiya. Ni kaina na yi, kin yi me? To dama ai na san komai yake da haɗin bakinki yake yin sa. Dama ku mata ƙaramar ƙwaƙwalwa ce da ku. Duk yanda yara suka yi sai ku biye musu, to ni ba zan ɗauka ba. Sai ya sauke ajiyar zuciya cike da ladabi. Daddy, ka yi haƙuri idan ranka ya ɓaci, amma wallahi abin da nake faɗa maka akan Huda gaskiya ne, haka ma na Safiya. Ni bai dame ni ba, ba zan saka ka mai da Huda dole ba, kamar yadda ba zan saka zama da ita dole ba. Amma ina mai tabbatar maka cewa ba za ka ƙara yin wani auren ba. Saif zai yi magana Daddy ya ɗaga masa hannu. Ba na son wata maganar ka, tashi ka bar min falo. Ba musu ya tashi ya fice, Momi ta bi shi da kallon tausayi har ya fice. Daddy kuma ya bi shi da kallon haushi. Dan shi ganin yake kamar yana yin haka ne don ya samu damar sakin mace, tunda ya yi wa Minal, yanzu kuma ya yi wa Huda. So yake mai da kanshi mai auri saki. Kallo ɗaya Daddy yawa Momi ya san ranta ya ɓaci ganin yadda ta ɓata fuska kamar za ta yi kuka. Ya san yadda Momi take son Saif, dan shi ne ɗanta na fari kuma ɗanta namiji ɗaya tilo. Saɓanin shi da yake da wasu ‘ya'ya mazan da uwar gidansa. Sai dai kuma duk a cikin matan nasa babu macen da ya fi so irin Momi.
Hakan yasa baya ƙaunar ɓacin ranta. Ƙoƙarin sakin fuska saye yana kallonta. Kin ɓata rai saboda na yi wa ɗanki faɗa ko? Kin fi so a bashi gaskiya ko da bashi da ita ko? Ba haka ba ne Alhaji. Na so ka bashi dama ya faɗa maka yadda abin yake. Idan bai faɗi abin da yake ransa ba, ta ya za a gane gaskiyarsa? Yarinyar nan fa mutane da yawa sun ɗora zarginsa a kanta. Ni ma kaina na daɗe ina zarginta. Amma kai daga zuwa ka haushi da faɗa, ka ma ƙi ka saurare shi. A jiya zuciya ya sauke yana kallonta. Ba na so na goya masa baya ne kar gaba ya je ya aikata abin da ya fi wannan. Kuma kin sa Hausa ana cewa ka so naka duniya ta ƙi shi, idan kuma ka ƙi shi sai duniya ta so shi. Kin ga haka kwanakin baya yayi wa Minal, yanzu kuma ya sake akan Huda. To ai abin da yayi wa Minal Abban Libna ita sharri aka mata, yanzu kuma ya gano gaskiya. Huda kuma da gaske ne ta aikata, ba wai sharri aka mata ba. Waye ya mata sharrin? Safiya ce, shine dalilin da yasa ya je da ke tare asibiti. A'a, ki daina zancen Safiya. Ya za a yi Safiya ta yi ma ɗan uwanta wannan abin? Naji, amma ka san ba za a yi mata sharri ba ko? Kuma ni bana son ka yi fushi da shi akan wata can da bata ma san kana yi ba. Murmushi ya ɗanye ya kau da kansa, hakan yasa ta kwanto a jikinsa tana faɗin. Ina son ka yi min izini gobe zan je na duba Minal a asibiti. Ya ji daɗin tambayar da ta masa don yana cikin abin da yake ƙara masa santa. Duk inda za ta je sai ta nemi izininsa, duk da kasancewar ta 'yar boko kuma 'yar siyasa, amma ba za ta taɓa yarda ta fita ba tare da izininsa ba. Hannu ya sa ya rungumo ta cike da jin daɗi. Na yi miki izini, ba ta da lafiya ne? Eh, ka san tana fama da ciwon nan na blood cancer kuma ga cikin da ke jikinta. To Allah ya ba ta lafiya, Allah ya sauke ta lafiya. Amin, haba ko kai fa, amma ɗazu ka taso min da masifa duk ka sa na tsorata? Dariya ya irin tasu ta manya yana ƙara janta jikinsa. Saif na fitowa daga ɓangaren Daɗi ya ji duk gidan ya masa zafi. Babu abin da ya tsana irin faɗa. Faɗan da Daɗi ya masa ya sa ransa ya ɓaci sosai. Ya kuma san babu gurin da zai je ya samu sassauci idan ba gurin Minal ba. Dan yanzu ita ce farin cikinsa. Komawa ya fat ɗin Momi ya ɗauki mukullin motarsa ya bar gidan. Sista, ina zobenki? Kaira ta tambaya lokacin da idanta ya kai kan yatsun Minal. Saif ne ya cire shi. Saboda me? Wai yana so. Kuma kika ƙyale shi ya ɗauka? A'a, ban ma sani ba. Hannuna kawai ya riƙe ya zare. Kin bani mamaki Minal. Wallahi kin yi saurin ba da kai. A ce duk wulaƙancin da Saif ya miki amma kina kula shi har ma ki bashi damar riƙe hannunki? Kairat, Momi ta tare numfashinta tana zuba wa Minal abinci a plate. Ta ci gaba da faɗin, da za ki lura da kin gane Saif ya yi nadama, kuma yana son Minal sosai yanzu. Kai ta girgiza. Ni kuma Momi abin da nake ƙoƙarin nuna muku kun kasa ganewa. Yana son ta zai wulaƙanta ta ya ƙi sauraron ta? Momi ta zauna kusa da Minal tana kallon Kairat. Dole ne duk namijin da ya kama matarsa da wani yayi abin da Saif yayi ko kuma ma wanda ya fi shi. Zuciya a ɓace take a lokacin, ido a rufe, kunnuwa kuma a doɗe. Ba zai iya sauraron ta ba, balle har ya mata uzuri. Amma kin ga yanzu da gaskiya ta bayyana, ai yanzu da kansa zai wa kansa bitar karatun da ya manta. Minal tana buƙatar kulawar Saif a halin da take ciki yanzu, ko don abin da yake cikinta. Shigowar Saif ya sa Momi ta katse maganar da take ta kalle shi. Hannayensa zuba a cikin aljihu, fuskarsa babu yabo babu fallasa ya gaishe ta. Da mamaki ta amsa masa ganin dawowarsa yanzu bayan bai daɗe da tafiya ba. Abincin da ke hannunta ta aje ta tashi ta fita ita da Kairat. Murmushi ya sakar wa Minal ganin yadda ta sako ido tana kallon shi. Da sauri ta rufe idon nata kamar mai bacci. Ya ƙarasa kusa da ita ya ja hancinta. Tashi ki ci abinci, ba wani bacci. Buɗe ido tai sai kuma ta ɗan haɗe fuska. Ya taɓa mata hannu ta fusge. Bai damu ba ya zauna a kusa da ita, ya ɗauki abincin ya ci cokali ɗaya. Zai kai mata bakinta ta kawar da fuskarta. Zan iya ci da kaina, ka ajiye. Oh, Kairat ta ce miki wani abu kenan. A nan ya aje abincin ya tashi da zimmar fita. Ta yi saurin riƙo hannun shi. Bata ce min komai ba, kawai dai bana son ka bani ne. Dawowa ya zauna. Duk abin da nake miki Minal ina yi ne don bebin da yake cikinki. Da kin haifa min shi ba za ki sake gani na ba. Yana faɗa hakan ya tada ita zaune ya soma bata abincin. Sai da ya tabbatar ta ƙoshi sannan ya aje plate ɗin ya gyara mata jikinta ya kuma gyara mata kwanciyarta. Ya hau gefen gadon ya kwanta. Ya ja ta zuwa ƙirjinsa ya sa mata hannu a cikin riga. Zabura ta tashi zaune tana kallon shi. Meye? Ya tambaya kamar bai san abin da ya yi ba. Dakta ya ce na daina kwana da wani a ɗaki ɗaya. Ta faɗa murya ƙasa-ƙasa. Murmushi ya haba Minal, kar ki maida ni wani irin mutum mana. Duk da ba likita ba ne ni ai na san aikin su. Ko ki kwanta ko na ɗauke ki mu je gida mu kwana. Karantar da gaske yake a idonsa ya sa ta koma ta kwanta ta bashi baya. Hannu ya sake saka mata a inda ya sa ɗazu. Ganin tana yunƙurin sake tashi ya rungume ta har lokacin hannunsa yana cikin rigarta. Saboda yaronmu. Ya raɗa mata a kunne yana limshe ido. Bige masa baki ta da kanta tana mutsu-mutsun ƙwacewa. Sake ni, zan je wani ɗakin na kwanta, ni bacci nake ji.
A'a, yi kwanciyarki a nan, ba zan miki komai ba, na yi alkawari. Ya faɗa yana zare hannun nasa daga cikin rigarta. A nan ta gyara kwanciyarta, shi kuma ya sauke ajiyar zuciya ya shafa kansa yana haɗiyar yawu. Safiya, ƙarfe 9:21 na safe. Da kansa ya haɗa mata karin kumallo, ya riƙa bata a baki tana ci har ta ƙoshi. Sannan ya kwashe komai ya maida gefe. Ita kuma ta kwanta tana kallon windo. A nan ya shiga matsa mata ƙafafu a hankali. Ganin tana jin daɗin matsar ya sa shi fara wuce guri yana shafa har cinyoyinta. Dan Allah Saif ka bari. Ta faɗa tana janye ƙafafuwanta. Ɗauke hannunsa ya sa yatsunsa cikin gashin kansa yana matsar gashin ya limshe ido. Ringin ɗin wayarsa ne ya sa ya buɗe idon, ya sa hannu a aljihu ya ɗauko wayar. Yana duba ya ga namban Momi ce. Hello? Ban ji me aka ce masa ba dai na ji ya ce okay. Sannan ya kashe wayar ya fita. Bai daɗe ba ya dawo ɗakin tare da wasu Momi da ƙannansa. Tashi Minal ta yi zaune tana kallon su. Murmushin da ta gani a fuskan Momi ne ya sa ta kalli Saif. Shi ma murmushin ta ga yana yi mata. Momi ta nufo ta ta kama hannayenta. ‘Yata, nan da nan idonta ya ciko da hawaye. Momi ta rungume ta tana shafa bayanta. Ki yi haƙuri ‘yata, ki yafe mana. Rashin sani ne ya sa muka wulaƙanta ki, ashe ki alheri ce a gare mu. Kuka Minal ta sa Momi mai ban tausayi da ratsa zuciya. Momi ta yi ta bata haƙuri har ma su Kairat da Momi suka shiga aka dinga bata haƙuri. Kairat ta ji daɗin ganin Momi sosai, hakan ya tabbatar mata da lallai Saif ya yi nadama, tun da gashi har mahaifiyarsa ta zo ganin matarsa. Hira Momi da Momi suke yi, hirar yaushe gamo. Sun daɗe suna tattaunawa sannan Momi ta yi musu sallama. Zarya abban Huda ya riƙa yi a gurin Saif, ganin yadda Huda ɗin ta tada hankalinta duk ta haukace a kansa. Amma Saif ya ƙeƙashe ƙasa ya ce shi kam ta riga ta fita daga ransa. Hakan ya sa shi zuwa gurin Dadi ya tuntuɓe shi da maganar. Dadi dai bai ƙi ta tashi ba, amma kuma shi mutum ne da baya tursasa ‘ya'yansa yin abin da ba sa so. Don haka ya ba shi haƙuri, ya ce su yi ta addu'a har su ga dai abin da hali zai yi. Sannu sannu ba ta hana zuwa, sai dai a daɗe ba a je ba, kuma bayan wuya sai daɗi. Yanzu hankalin Minal ya kwanta, babu abin da yake damunta. Kula ta ko ina tana samunta. Matsala ɗaya ce wannan rashin lafiyar tata da ta ƙi ci ta ƙi cinyewa. Abu kamar ba magani ake mishi ba. Hakan ya sa likitoci suka ba da dama a riƙa fita da ita suna ɗan zaga gari, sai dai ba tafiya mai nisa ba ko da iya cikin asibitin ne. Ganin cikinta ya fito kuma yana ɗan yi mata nauyi. Yau ma dai kamar kullum, yana zaune a saman gado ta yi matashin kai da cinyarsa yana karanta mata magazin yana saka mata gauta a baki. Saif, ta kira sunansa a hankali, ba tare da ta dami ya amsa ba ta ci gaba. Huda ta kira ni ɗazu. Rufe magazin ɗin yayi ya kalle ta. Me ta ce miki? Kawai ta gaishe ni ne, kuma ta tambayi kana ina a lokacin, na ce mata ka ɗan fita ne. Da wace wayar ta kira ki? Waya ta mana. Hannu ya kai ya ɗauki wayar da ke kan filo. Daga yau ba ke ba waya sai kin haihu. Haba dai, kar ka min haka mana, wallahi ita ta kira ni. Na ji ai, na dai ce ba za ki sake yin waya ba, shi kenan. Amma Saif da ka saurare ta, baka sani ba ko wani abin za ta ce maka. Ta faɗa min wai tana kiran ka baka ɗagawa. Leɓanta ya riƙe ya ɗan matsa kaɗan. Da ba ke ce kika min wannan magana ba da sai na buge miki baki. Turo baki ta ɗanyi, wai ala dole ta yi fushi. Yadda ta yi ɗin sai ya bashi dariya har ya aika mata da kyautar kiss yana shafa ta. Shigowar Dr. Zainab bai sa ya daina abin da yake ba, tunda ba yau ta so maganin yana taɓa ta ba, kuma shi a ganinsa ba haramun ba ne, sai dai a ce ya yi rashin kunya. Sannun ku da hutawa, ta faɗa tana murmushi. Tashi Minal ta yi zaune, yauwa dakta sannu da zuwa. Yauwa Minal, ya lafiyar jikin? Alhamdulillahi. To ni ina ganin daga yau za mu yi canjin aiki da abokin aiki na, wato likitan da yake kula da ke. Ya dawo, kuma shine zai ci gaba da kula da ke har lokacin da zaki samu sauƙi. Ta kalli Saif da bai san abin da take faɗa ba don shi hankalinsa gaba ɗaya baya gurinta. Wasa yake da yatsun Minal yana goga mata fuskarsa, yana raɗa mata wasu maganganu a kunne wanda ita kaɗai ta san manufarsu kuma take jin me yake faɗa. Saif, Dr. Zainab ta kira shi yadda zai iya bata aron hankalinsa. Mhm, ya amsa ba tare da ya kalle ta ba, sai dai ya ɗan ɗago kansa alamar yana sauraron ta. Na gode sosai da cika min alƙawarina. A yanzu haka mahaifiyata tana cikin farin ciki, ni ma kuma ina cikinsa, don farin cikinta shine nawa. Ba komai, ya faɗa yana cizon kumatun Minal. Murmushi tai, Minal Allah ya ƙara lafiya, ya kuma sauke ki lafiya. Amin, na gode sosai. Ta juya ta fice daga ɗakin tana murmushi. In dai sabo ne ta saba da ganin irin wannan soyayya a gurin Saif. Tun suna tare da Huda ma yana mata, kuma ganin ta baya sa ya daina abin da yake. Saif me kamata ne? Kiss ya riƙa mata yana faɗa mata. Wani ne na sa aka sako mata, ko mijin mamanta ne ko meye oho, wani wai dai Alhaji Muhammad Yola. Ras, ras, sunan ya kayar mata da gaba. Duk da bata san me sunan ba, amma ba za ta manta da Momi ta faɗa mata full name ɗin mahaifinta ba. Shi ma Alhassan Muhammad Yola. Sai dai ba lalle ba ne ya zamo shi ɗin ne.
Me ya faru? Ko kin san shi ne? Ya tambaya ganin kwamfuta ta nuna faɗuwar gaban nata. A'a, ban san shi ba. To me yasa gabanki ya faɗi? Ba komai. Baya so ya matsa mata da tambaya, gashi kuma ya ga yanayinta ya canza. Kwantar da ita yana buga bayanta alamar ta yi bacci. Amma ina, baccin ya ƙi ya zo mata. Sai ma ta dasa wa kanta sabon tunani. Ganin hakan yasa ya tashi ya sauko da ita daga kan gadon. Mu je mu ga gari. Da sauri ta gyara tsayuwarta, dama abin da take nema kenan. Shi kuma ya riƙe hannunta ya ɗauki wasu abubuwa da likita ya ce ya riƙa riƙe mata idan za su fita. Allah sarki, nesa ta zo kusa. Ga dukkan dai alamu Minal za ta samu haɗuwa da mahaifinta. Abokan hira, ku yi haƙuri, yau shiri ya zo a gajarce. Kun san jiki da jini, yau na tashi bana jin daɗi ne. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.